Kar ka zo ka ɗauki zunzurutun kuɗinka naira miliyan 2 da wani abu, ko ka ɗauki zunzurutun kuɗinka kusan miliyan 1 ka tafi umara, tare da ka je umaran kuma ka je ka kasa yin abin ya zama dan Allah. To kaga ka je ganin gari kenan, da kai da wanda ya je Dubai ba bambanci. Da kai da wanda ya je Dubai ba bambanci. Saboda yanzu muna ganin clip clip da ake turowa na mutanenmu da suke tafiya umra. Mutane, mutum zai zo zai yi addu'a, addu'an wanda zai yi ta tsakanin shi da waye? Tsakanin shi da Ubangiji ne. Amma a dole sai yayi selfie, yayi bidiyo, yana nuna ma duniya cewa fa yana roƙon Allah, yana nuna ma duniya cewa fa ya zo fa yana bautan Allah, gashi ga ɗakin Allah. Wa'innan abubuwa duk suna daga cikin abubuwan da barazana ne ga ayyukanmu na alheri. Shedan, ba ku sani ba, yana da madakhil da yawa, ma'ana yana da hanyoyin da yana iya hallaka bawa. Tashin farko zai hana ka aikin alheri. Idan ka ƙi hannuwa, tashi na biyu sai ya sa ka ƙi dan Allah. Za ka ga mutane daban-daban. Wani ma haka na ga bidiyonsa, wai gashi ana mishi bidiyo, wai shi yana roƙon Allah, gashi a Safa da Marwa, wai matansa guda uku suna rikici. Duniya fa tana gani. Allah, mata na guda uku faɗa suke da junansu, Allah ka haɗa kansu. Duniya sai ta ji, sai ka ji abin da sai an san rikicin gidanka, sai an san matsalar gidanka, sai ka gaya ma duniya ga ka aikin hajji. Ku duba yadda aka mai da yanzu Ka'aba, ɗakin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man yurid fihi mai bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya je Ka'aba ba ma ya saba ma Allah ba, ya nufa saba ma Allah, Allah ya ce ku gaya masa alƙawari ne na Allah, sai Allah ya ɗanɗana masa azaba. Ko baka saba ma Allah ba, wannan niyyar kaɗai, a yayin da in a ƙasar da ba ƙasar Makka ba ne ka su kai nufin saba ma Allah, baka saba ma Allah ma lada za a baka. Amma a can idan kai nufin saba ma Allah shine wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ku dubi yadda aka mai da Ka'aba wajen wasa. 'Yan siyasa su je, a turo wani ya je, shi ma ya je mai 'yan siyasa addu'a, ya to jama'a ga na zo, Allah ka ba mu wani mulki. Wannan wani irin wajen Allah ake mai da shi abin wasa? Wa man yu'azzim hurumatillahi, haka Allah subhanahu wataala ciki ya faɗa cikin Qur'ani, fa innaha min taqwal qulub. Ina kama aya haka take cikin suratul Hajj, ban manta ba. Wanda ya girmama, ba wanda yake iya girmama hurumin Allah sai wanda yake tsoron Allah. Kwanan nan haka aka nuno bidiyon wata yarinya. Ko da misali a taƙaice ma dai, misali abin da ta faɗa ba daidai ba ne, amma akwai hatsari cikin sa. Ita ma fa a Ka'aba, ga ta ga Ka'aba fa, tana bidiyon tana cewa jama'a ku kalli bayana, wai wani yana zuwa yana mun goge a bayana. A gaban ɗakin Allah mala jama'a sun mai da shi wajen wasa. Yanzu an je madadin a bauta ma Allah, sun mai da wajen bautan Allah ya zama wa? Ya zama wajen wasa. Kowa da manufarsa a wannan zuwan. Wallahi jama'a, mu kiyaye dokar Allah, mu kiyaye fushin Ubangiji. Wannan ɗaki ba abin wasa ba ne. Wannan ɗaki ba dan siyasa aka yi shi ba. Wannan ɗakin ba an yi shi ba ne dan ka zo ka nuna mutane ka zo ganin gari. An yi shi ne dan bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Amma ku duba yadda jama'a suka tsaya a nan, suka bai da abubuwa ya zama abun wasa. Bidiyon yana na yana yawo. A ce mace za ta yi ɗaukan bidiyo tana haska tana cewa wai a kalli wani a bayanta. Kuma yadda ka kalli wani a bayanta, tsakanin shi da ita akwai rata, amma tana cewa a kalli wani a bayanta yana zuwa yana mata goge, wai yana shafa mata gaban shi a bayanta. Wannan kalma fa abin da ta faɗa kenan fa a gaban ɗakin Allah, ɗakin da Allah ya fifita sama da duk ɗakunan duniya. Ba sa tunanin cewa za su haɗu da Ubangiji, ba sa tunanin cewa fushin Allah zai iya sauka dandanan a wannan wajen. Ba a gaya musu labarin mutanen fil ba ne? Allah ba zai ɗauka mataki a kansu ba. To da yawa wasu da kuke zuwa suke zuwa aikin hajji, wani tun daga bakin airport ya yadda ladansa, tun daga hawa jirgi ya zubar da ladansa. Har gwamma ma da in ka san ba dan Allah zaka har gwamma ma kuɗin kai sadaka da shi mana. Tunda ka san ba za ka yi zuwa ka bauta ma Allah ba, ka yi shi dan shi. Dole sai an san ka je Saudiya, dole sai an san ka je Umra. Ku duba yadda aka mai da bautan Allah ya zama abun wasa. To a wannan babin muna jan hankalin masu ibada, duk wani abin da aka yi shi ba dan Allah ba, wallahi ƙarshen sa tabewa ne. Ka daina ganin kaman ka je ɗakin Allah, waye mutuwa tashi zuwa ma fa ka je Allah ya karɓi ibadan, wallahi sai wanda Allah ya zaba, sai in Allah ya zaɓe ka.
To a wannan babu muna jan hankalin mutane game da lalle su kula da abin da zai lalata ayyukansu, domin idan ka bari aikinka ya lalace, kamar yadda Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Irin waɗannan mutanen da suke zuwa su yi riya ko su bayyana ma duniya sun je bauta ma Allah. Qul atu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Kuna so ku nuna ma Allah kun je bauta masa ne, har ma gori za ku yi ma Allah ya mun nuna alayka an aslamu, bal qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. A wannan babi mutum ya je ya dinga yin abu dan neman yaddan wani ba neman yaddan Allah ba. Wani zai je dan siyasa wane ya ci zaɓe, wane zai je dan wani gwamna ya ci zaɓe, ko wane ya ci shugaban kasa. Duk gashi nan kuna gani abin da suke kenan. Duk ga bidiyon ana yawo da shi kilif kilif, an mai da ɗakin Allah ya zama abin wasa. Irin wanda ya kamata yanzu haka ma na ga wata ita ma ta rubuta suna, ko sunan wa ta rubuta, sunan wanne haka ta rubuta takarda, tana ɗagawa a wajen Ka'aba, tana ɗagawa a wajen Ka'aba. Duk wanda ya kamata a ce gwamnatin Saudiya ta sa ido a kansu, domin za a zo a canza yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara ibadarsa. To a nan muna kira zuwa ga kuma waɗanda suke zuwa dan Allah, dan neman yardan Allah. A wannan mataki da kuke zuwa, na ga bidiyo na wata baiwa Allah, ita wannan bata nuna kanta ba, amma idan ka ji abin da take faɗa a bidiyon lalle zai jawo hankalinka. Domin daga cikin abin da take yi shine tana addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Amma ba za ka ga wa yake ba, tana da ɗauka dai ga ta dai a Safa, amma ba ta ɗauki hotonta ba, tana ɗauka tana ya Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya, ya Allah ka yi mana magani 'yan ta'addan nan. To irin wannan kowa ya kamata ya je yi. To amma sai ga kowa da irin shirman da yake zuwa je a can. Wani ma an biya mashi ne, amma madadin ya je tsaya bauta ma Allah yadda ya kamata, haka zai je yadda ya je dawo, yadda ya tafi haka zai je ya dawo zero. Ya yi zuwan zomo kasuwa, ya tafi da gudu ya dawo Abuja. To haka ya kamata kowa ya je. Masu zuwa dan Allah, irin abin da muke buƙata ku ji ku yi mana kenan, shine ku roki Allah subhanahu wata'ala ya kama nawa zaman lafiya, ba mu shugabanni na gari, ya amintar da mu daga cikin tsoron da muke ciki a wannan ƙasa. To sai ku ga dalilin addu'an wa'annan bayan Allah, sai ga Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ta'ala muke roƙo ya kawo mana aminci, ya kawo mana sauƙi. Abin da nake so in ja hankali kai tsaye kuma shine mas'ala ta abin da ya shafi, na san duk da liman in ya zo zai hau zai magana a kai, abin da ya shafi me ya kamata a yi yanzu tun daga azumin ya zo kusa. Kaga azumi yana daga cikin bauta wanda Allah ya zaɓa mu bayan sa dan ya tsarkake su ne. Allah ya haka ne dan ya tsarkake mu, ko shakka babu wannan haka yake. Tunda akwai hadisi da ya tabbata cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Wannan farin ciki na farko, a lokacin da mai azumi ya rana ta fada zai sha ruwa, za ka kowa yana cikin farin ciki saboda zai sha ruwa, zai buɗe baki. Hasali ma yana daga cikin abin da yake jawo hankalan wanda ba musulmi ba ma su shigo musulunci. Wasu za a ga in sun musulunta a watan Ramadan sai su ce su ba abubuwan da musulmi ke yi cikin watan Ramadan yana burge su. To wannan farin cikin da za a ga kowa in an zo ana shan ruwa yana daga cikin abin da kowa yake kewa idan an fita in an fita cikin watan. Wani ma a cikin watan yake iya samun ma a tallafa mashi da abin da zai ci. In an fita cikin watan ba wanda za a wa, ba wanda zai sake wa wayansa. To kaga fita watan ma shi a wajensa ma bala'i ne. Don wani ma tunda in an fita watan wasu rahama take zama wasu shigowa watan. In an fita watan bala'i ne. Tunda wani idan aka fita watan to ya shiga uku. Dan sai ya nemo so uku an ci a gidansa. Amma da aka shigo watan fa so nawa zai nemo? Ba a samu sauƙi ba? Kaga an samu sauƙi, so nawa zai nemo? Eh? So biyu ko? Kaga an yafe mai ɗaya. Allah ya samu dace. So kun ga a nan lokacin da za a yi wannan buɗe bakin, akwai wanda za ga za su gayyaci talakawa, za a gayyaci al'ummar gari, za a zo a yi kaza, za a zo a yi kaza. Wannan zaman da za a zo a yi ana buɗe baki, za ga kowa yana cikin fuwa, yana cikin farin ciki. Shine farin ciki na farko da mai azumi yake samu a rayuwarsa. Farin ciki na biyu da zai samu shine lokacin da zai haɗu da mahaliccinsa. Allah ka sada mu da wannan farin ciki. Saboda haka yana faruwa ne idan mutum yayi kuma dan Allah ya bauta ma Allah yadda ya kamata, bai tsaya yayi abin da yake shirme ne cikin watan ba. Abu na biyu Shine zakatul fitr da ake magana, wanda na san in liman yanzu za san zai magana akai. Zakatul fitr ɗin nan, haskawa da nake so yi kafin shi liman ya zo ya nashi, shine kar a manta zakatul fitr yana daga cikin abubuwa da Allah ya zaɓan mana. Me ma dalilin fitar da shi? Zakatul fitr na farko dai wajibi ne ga dukkan wanda Allah ya hore mawa fa, amma wanda Allah bai hore mawa ba ta sauka a kansa. Amma wanda Allah ya hore mawa wajibi ne ya fitar da ita. Me hikimar fitar da zakatul fitr? Hikimar da yasa ake fitar da zakatul fitr hikima ce kaman guda biyu. Na farko, ana fitar da ita saboda azumin da kai cikin watan Ramadana a kwana tsawon kwanaki 29 ko 30 misali. To a ciki akwai irin kurakurai da maybe kayi cikin azumin, ko kila kayi wani abin da Allah bai so, ko kayi kaza, ko wasu dai wanda dai ba a rasa ba. Wannan kurakuran da kake cikin azumin, to wannan zakatul fitr da kai sai kankar wannan kurakuran da kai cikin watan azumin. To kun ga hikima na farko na fitar da shi kenan. Hikima na biyu shine za a hana musulmai roƙo ranar sallah. Shine za a kai gidajen waɗanda ba su da shi, ba sai sun fito suna cewa ku taimaka mana ba. Tunda za a ce ku fitar zuwa gawa talakawa, kuma ana so a fitar da shi kwana 2 kafin wa? Kafin sallah, ko kwana 2, kwana 1 ko kwana 2, kar a fitar da shi kafin wannan lokacin. Kwana 1 ko kwana nawa idan kai ko ranar sallah shi ma, amma kar ka yadda a dawo idi baka fitar ba. In kai da aka dawo idi baka fitar ba, to ka samu matsala, ba za a karɓa ba. To a wannan babin shine abin da yasa aka wajabta mana zakatul fitr. Liman ya zo ko? To masha Allah, ga ko kai ne liman nan? To liman ya zo. Allah ta'ala ya datar da mu. To saboda haka a nan za mu tsaya insha Allah, sai kuma Allah ta'ala ya kai mu bayan sallah. Darasa kuma za su dawo su ci gaba da tafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya mana tawfiki, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya amintar da mu, Allah ya shirye da shugabanninmu, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya amintar da mu, ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka.